Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewa a hukumance Sanata Kawu Sumaila jam'iyyar APC daga NNPP. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya yi gargaɗi a kan kafa jam'iyya ɗaya, inda ya buƙaci a yi taka tsantsan. Suka rubuta jarabawar JAMB a Kano sun ɗaura alhakin faɗuwar jarabawar da aka yi a kan rashin iya amfani da kwamfuta. A ƙetare kuwa, ƙasar Indiya da Pakistan ƙara tsamin dangantaka bayan hare-haren kan iyaka da suka halaka mutane da dama. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu wannan rana tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 8 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mude. Majalisar Dattawa za ta gudanar da wani zama na musamman a gobe Alhamis domin girmama marigayi dattijan ƙasa Chief Edwin Clark. Shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan bayan karɓar wasiƙa daga iyalan marigayen daga yankin Niger Delta da suka rubuta zuwa ga majalisar. A cewar Akpabio dai, zaman ban zai zama na musamman domin tunawa da rayuwar Edwin Clark ɗin da kuma irin gudunmawar da ya bayar ga Najeriya, ciki har da aikin a matsayin kwamishinan yaɗa labarai na tarayya a shekara ta 1975 da kuma ɗan majalisar dattawa na ɗan wani lokaci a shekara ta 1983 a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta NPN a lokacin mulkin shugaban ƙasa Shehu Shagari. To wani labarin kuma, Sanata Kawu Sumaila mai wakiltar Kano ta Kudu ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a hukumance. An bayyana sauyin shekarar tasa ne a zaman majalisar da aka gudanar ta dattawa yau ɗinnan Laraba, wato yau ɗinnan Laraba, inda shugaban majalisar dattawan Akpabio ya yaba wa Sanata Kawu Sumaila bisa wannan mataki da ya ɗauka, yana mai ƙarfafa gwiwa sauran 'yan majalisar su masu bi sahun Kawun domin samar da haɗin kan ƙasa. Sanata Kawu Sumailan ya bayyana rikice-rikicen cikin gida da kuma yawaitar shari'u a jam'iyyar NNPP a matsayin dalilan da suka sanya ya fice daga jam'iyyar. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yanke shawarar gudanar da bincike akan kwalejin kiwon lafiya ta hanyar dabaru na musamman ta tarayya da ke Abuja kan zargin kurakurai wajen kashe kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke turawa. Dan majalisa Jonathan Gofi dai tare da waɗansu 'yan majalisa guda huɗu ne suka ɗauki nauyin ƙudurin, inda suka bayyana damuwa kan yadda ake amfani da kuɗaɗen gwamnatin tarayyar ba bisa ƙa'ida ba da kuma gazawa da kulawa da ayyuka da suka shafi kwalejin. Bayan samun cikakken goyon baya daga mambobin majalisar dai a zaman da aka gudanar, majalisar ta ɗora wa kwamitin kiwon lafiya na musamman alhakin gudanar da bincike da ya kamata. Shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar Labour ƙarƙashin jagorancin Sanata Nenadi Usman ya ƙaddamar da bincike akan tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Julius Abure. A wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja, Usman ta zargi Abure ɗin da karkatar da kuɗaɗen jam'iyyar da gudanar da ayyuka da suka saba wa manufofin jam'iyyar ta Labour da ci gaba da kallon kansa a matsayin shugaban jam'iyyar duk ko da cewa an tsige shi daga kan mukamin. Ta bayyana cewa maimakon haɗin kai, Aburen ya riƙa amfani da matsayinsa domin amfanar kansa da kansa. An da kafa wani kwamiti na ladabtarwa ƙarƙashin jagorancin Sanata Ireti Kingibe domin binciken zargin da kuma bayar da shawarwarin ladabtarwa da suka kamata. Bayan sun shekar da shugabar majalisar dokokin jihar Edo Blessing Obeba Kutai da waɗansu mambobin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a ranar Talata, ɗan majalisa mai wakiltar gundumar Eloro ta Gabas Frank Omosuyi ya tabbatar da ci gaba da zamansa a jam'iyyar PDP da kuma biyayyarsa ga jam'iyyar. A cikin wata sanarwa da ya fitar da a birnin Benin, dan majalisar da Omosuyi ya bayyana cewa har yanzu shi ɗan jam'iyyar PDP ne kuma mai biyayya a gare ta. Ya ce duk da irin jita-jitar da aka riƙa yadawa kan sauya shekarar, yana da muhimmanci a sani cewa bai halarci wani zama da shugaban majalisar ta jagoranta ba domin yin mubaya'a ga jam'iyyar APC. Shugaban karamar hukumar Bariga kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi Algon a Lagos mai suna Kola, wato Kolade Alabe, ya yanke jiki ya faɗi yayin da yake jawabi ga mambobin jam'iyyar APC a wani taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar a birnin Ikeja.
Nan da nan dai aka farfado da shi bayan da aka yi wa masa ruwa, yayin da aka garzaya da shi asibiti da gaggawa ta hanyar motar ɗaukar marasa lafiya. Sai dai kuma har yanzu ba bayyana dalili ko halin da yake ciki ba. Hukumar binciken hadarin sufurin jiragen sama ta Amurka ta kammala bincike akan hadarin jirgin sama wanda ya sanadin mutuwar shugaban bankin Access mai suna Herbert Wigwe da matarsa da kuma ɗansa a shekarar da ta gabata. A cewar rahoton ƙarshe na binciken jirgin, hadarin ya faru ne sakamakon matsala da matukin jirgin kenan ya ɗauka na ci gaba da ya ɗauka kenan na ci gaba da tafiya bisa ka'idoji na tashi da saukar jirgi ta hanyar gani da ido a cikin yanayi da ba a iya gani, wanda ya jawo masa rikicewar hangen nesa da kuma kaucewa da kuma kwacewar kan jirgin. Rahoton da aka fitar dai ya bayyana cewa sama da shekara ɗaya bayan faruwar al'amarin da kuma mutuwar shugaban bankin na Access, an ga ce an kammala bincike, kuma binciken ya ɗora laifin akan kamfanin da ke kula da jirgin bisa gazawa wajen bin ƙa'idojin tsaro da kuma rashin tabbatar da matakai da suka dace kafin tashin jirgin. An bayyana tattaunawa da tantancewa kan kudurori guda huɗu da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tura majalisar dattawa watanni 6 da suka gabata, waɗanda suka shafi sauya tsarin haraji a Najeriya domin inganta tattalin arziki da kuma kafa wato samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Dangane da tattaunawar dai, wato ɗage tattaunawar ya haifar da damuwa, musamman ma ganin cewa majalisar wakilai ta riga ta amince da ƙudurorin makonni da suka gabata, al'amarin da ya ƙara matsawa majalisar dattawa lamba dangane da batun. A wani ci gaban mai nasaba da hakan kuwa, shugabancin majalisar dattawa ya yanke shawarar shirya wani babban taro na harkokin tsaro na tsawon kwanaki 2 domin lalubo mafita akan karuwar kashe-kashe da ake fuskanta da sauran matsalolin tsaro da suke addabar sassan ƙasar nan. Akalla unguwanni 18 a birnin Minna da ke jihar Neja na fama da matsalar rashin wutar lantarki a sakamakon aikin gine-gine na titi da ake gudanarwa a sassan birnin. Kamfanin raba hasken wutar lantarki na birnin tarayya Abuja da yake kula har da jihar ta Neja ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba cewar ana gudanar da aikin titin ne a kusa da yankin Famfo da ke can birnin na Minna. Sanarwar ta bayyana cewa unguwannin da ke kusa da kotun shari'ar musulunci da ke Minna da kuma kewaye sun shiga cikin halin duhu. Kamfanin ya yaba da haƙuri akan wannan matsala tare da neman haɗin kai da kuma fahimtar juna daga mazauna yankin har zuwa lokacin da za a kammala aikin. Sai dai kuma kamfanin bai bayyana lokacin da za a kammala aikin ko lokacin da za a dawo da wutar lantarkin ba. Wasu yan fashin teku sun yi garkuwa da mutane akalla guda 13 da suka hada da fasinjoji guda 12 da direban jirgin ruwan a kogin Isaka da ke jihar Rivers a ranar Talata. Masu harin dai sun ƙwace jirgin ruwa guda biyu tare da sace kayayyaki da dama da ake jigilar su zuwa tashoshin Carlton da kuma yankin Bell. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ruwan teku mai suna Israel Waribopop ya tabbatar da faruwar al'amarin tare da neman a tabbatar da ganin an ƙara tsaro a hanyoyin ruwa da ke ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda dai har yanzu ba ta fitar da wata sanarwa ba dangane da harin. Mayakan tada kayar baya sun kai wani hari ƙauyen Izek da ke karamar hukumar Gwoza can jihar Borno da misalin ƙarfe 1 na daren da ya gabata, inda suke ajalin wasu sojoji guda biyu. Sarkin Gwozan Muhammad Shehu tun wato Tumta ya bayyana cewar dakarun soji da 'yan banga da kuma mambobin JTF ne suka fatattaki 'yan ta'adda daga ƙauyen. Sarkin ya yaba da irin haɗin gwiwa da ake samu tsakanin jami'an tsaro da fararen hula tare da yin addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu, sannan ya buƙaci gwamnatin tarayya ta kare kai ɗauki da matakan gaggawa a dogarin lokacin cewa damuna na ci gaba da karatuwa. To idan muka dawo Kano, kwamishinan wato kafin da mu dawo Kano, wasu daga cikin wato a fannin tsaro, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya mayar da martani akan ikirarin da majalisar wakilai ta cewa 'yan ta'adda da ke kai hare-hare a sassan ƙasar nan na da makamai masu ƙarfin gaske fiye da na rundunar sojojin Najeriya. Da yake jawabi a wani taron 'yan jarida da aka gudanar a Abuja yau don nan, ministan ya bayyana cewa wannan zargi ba gaskiya ba ne, yana mai kara Da cewa rundunar sojojin Najeriya ta fi yawan makamai da kuma fasahar zamani da ake buƙata wajen tunkarar matsaloli. Ya kara da cewa dai nau'in yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda ba irin yaki ba ne da sojojin suka saba da shi kai tsaye, yana mai bayyana cewa ana buƙatar ƙarin dabarun yaƙi na musamman. Jawabin nasa dai ya biyo bayan damuwar da majalisar wakilai ta ƙasa ta nuna a ranar Talata akan sake karuwar wato kai hare-hare a sassa daban-daban daga 'yan ta'adda, musamman ma a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wasu daga cikin ɗalibai da suka rubuta jarabawar UTME ta bana, wato JAMB, sun danganta faduwar da aka yi ta rashin kwarewa wajen amfani da na'urar kwamfuta. Wasu daga cikin ɗaliban dai sun shaida wakilin Ado Ɗan Ladi Farin Gida cewa yawancinsu ba su ma samu wani horo ba kan amfani da kwamfutar kafin ya rijistar jarabawar. Sai dai kuma sun buƙaci a tabbatar da ganin an ɗauki ƙarin matakai da za su taimaka wajen inganta jarabawar a nan gaba.
Da yawa wasu ba ruwansu da su je su CBT training, wanda za ka ji mutane suna kira a je a kafin lokacin rubuta jarabawa JAMB. To wallahi wannan al'amari yana matuƙar taimakawa wajen ita rubuta JAMB din.
To gaskiya dai wannan shekarar za mu ce mutanen mu muka samu matsala akan issue din CBT din da ake yi. Za ka ga mo CBT yana taimakawa sosai, training din CBT nan da ake yi, wani bai taɓa hawa kwamfuta ba.
Yayin da waɗansu iyaye da dama sun bayyana cewa akwai dalilai da suka haddasa wannan gagarumar faɗuwa jarabawa, da suka ce kuskuren ya haɗar da tsarin jarabawar da iyaye da kuma su ɗaliban kansu.
Za a samu laifin kusan gun mutum biyu zuwa uku: ko na ɗaya yaron baya karatu, ko na biyu iyayensa ba sa kula da shi, ko gwamnati ta ƙi sa ido akan malamai.
Wannan abu yana ganin kamar malamai, ya kamata ita gwamnati ta tsaya ta yi bincike akan wannan abubuwa.
Sakaki ne na iyaye da na malamai kuma, saboda malamai ba sa kula, kuma yaran in an tura su ma ba sa son zuwa ba sosai ba.
Ita kuwa wata mai rajin ci gaban ilimi, Sumayya Abubakar, ta ce abin mamaki ne a ce ɗalibai ba su taɓa amfani da kwamfuta ba kuma su rubuta jarabawar da ita. To da fatan za a yi mana aikin gafara bisa wannan kutsen na'ura da muka fuskanta. Sumayyan ta bayyana cewa akwai buƙatar Najeriya ta ɗauki dabaru da suka kamata domin horar da yara don suna matakin farko wajen amfani da kwamfuta da sauran na'urori. Domin kuwa babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta amince da gabatar da bidiyo a matsayin shaida ta shari'ar da ake yi wa shugaban 'yan aware na IPOB Nnamdi Kanu. A ranar Laraba dai kotun ta karɓi ma'ajiyar bayanai, wato flash a turance, da ke ɗauke da faifan bidiyo da dama inda aka ga Kanu yana bayyana kafa rundunar tsaro ta gabas da kuma yin kira da a rufe yankin kudu maso gabas. A cikin bidiyon da aka kunna dai a bayanar kotun, an ga Kanu yana yin waɗansu kalamai ga gwamnatin tarayya da ake kallon su a matsayin masu tayar da zaune tsaye waɗanda suka zama tushe wajen tuhumarsa a kan laifukan ta'addanci. Bidiyon ya kuma nuna shugaban na IPOB yana furta kalamai da ake ganin na iya tunzura jama'a da suke wato ciki har da umarni akan makiyaya Fulani da kuma gargaɗi ga shugabancin siyasa na yankin. Wani shaida dai daga ɓangaren masu gabatar da kara tare da jagorancin babban lauya wato Omolo Lasan ya shaidawa cewa waɗannan kalamai sun haifar da ayyukan ta'addanci a faɗin yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Ko da yake dai lauyoyin Kanu sun ki amincewa da shaidar, amma kotun ta amince da na'urar da ta naɗi bayanan da suka kamata da kuma sai hancin da aka gabatar. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi gargaɗi a kan yunkurin samar da jam'iyya guda ɗaya tilo a Najeriya, yana da bayyana cewar kowace ƙasa da ke son aiwatar da hakan dole ne sai ta bi wani tsari mai kyau da kuma nagarta. Ya bayyana hakan ne a yau a can birnin tarayya Abuja yayin bikin tunawa da marigayi dattijon ƙasa Chief Edwin Clark, inda aka gudanar da jawabai na tunawa da kuma girmamawa. Jonathan din ya jaddada cewa dukkanin wani yunkuri na samar da jam'iyya guda ɗaya tilo ta hanyar dabarun siyasa domin biyan bukatun waɗansu mutane 'yan kalilan zai iya haifar da illa ga ƙasar nan a nan gaba. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma shawarci iyalan tsohon kwamishina na tarayya a kan su kafa bikin tunawa da marigayi mahaifin nasu a kowace shekara domin ci gaba da yada aƙidarsa da kuma manufofinsa na ƙasa guda ɗaya da adalci da kuma samar da ci gaba.
To don muka sake dawowa Kano kuwa, kwamishinan ma'aikatar bibiya da sanya idanu akan ayyukan gwamnatin jihar Kano, Kwamar Nura Ma'aji Sumaila, ya yi gargaɗi ga 'yan kwangila da ke nuna jan kafa wajen kammala ayyukan da suka shafi gwamnati da suke gudanarwa. Yayin wani rangadi dai na duba ayyuka guda tara da suka haɗar da aikin titin Murtala Muhammad da kuma gina gadojin ɗan Agundi da Tal'udu, kwamishinan dai Nura Iro Ma'aji Sumaila ya bayyana damuwarsa kan yadda waɗansu ayyukan ke tafiyar hawainiya. A wajen aikin gyaran ɗakin taro na bikin yayi ɗalibai kuwa na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil, kwamishinan ya bayar da umarnin cewar a kammala aikin cikin kwanaki 6 gabanin cikar jami'ar shekara 25 da kafuwa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Sagira Ado Abubakar ya fitar, kwamishinan ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano na da burin ganin cewar kowane aiki ya kammala akan lokaci da kuma inganci. Yana mai jaddada cewar dukkanin wani ɗan kwangila da ya gaza aikin akan lokaci da kuma kammalawa bisa ingancin da ake buƙata da zai fuskanci hukunci, ciki kuwa zai iya haɗarwa da na soke kwangilar. Ana shan labaran ne da ganin mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya kallon waɗannan labarai kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To za a iya soke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙasashen India da Pakistan suka yi musayar wuta kan raba ikon yankin Kashmir bayan India ta kaddamar da wani hari inda ta sanya masa suna Operation Sindoor. Pakistan ta bayyana cewa harin makamin da India ta kai yankin Punjab na wato da na Kashmir kenan ƙarƙashin ikon Pakistan ya kashe akalla mutane 26 tare da jikkata waɗansu da dama. A cewar jami'an Indian dai, mutane akalla 10 sun mutu a yankin Kashmir ƙarƙashin ikon India sakamakon harin da Pakistan ɗin ta mayar da martani. Indian ta bayyana cewa harin da ta kai ya nufi waɗansu wuraren horas da 'yan ta'adda, yayin da Pakistan ta bayyana cewa an kai harin ne akan masallatai da fararen hula. Tana mai bayyana cewa hakan ya kasance tamkar yaƙi, kuma ta sha alwashin cewa za ta mai da martani mai ƙarfi. Tashin hankalin dai yana karuwa ne a tsakanin waɗannan ƙasashe masu makamin nukiliya tun bayan harin da aka kai a yankin Pahalgam da ke Kashmir ƙarƙashin ikon India a ranar 22 ga watan Afrilu, wanda India ke zargin Pakistan ɗin da hannu a ciki, al'amarin da Pakistan ɗin ta musanta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To wasu mazauna jihar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu a kan korafin da masu masana'antun sarrafa shinkafa suka yi dangane da izinin shigo da shinkafa da gwamnatin tarayya ta baiwa waɗansu kamfanoni. A cewar babban manajan kamfanin Labana Rice da ke Kebbi, izinin yana kasara harkokin kasuwancinsu. Gwamnatin tarayya dai ta amince da ɗage haramcin, wato ɗage harajin shigo da shinkafa na tsawon kwanaki 150 domin rage matsin lambar rashin abinci. Hukumar hana fasakawar ta ƙasa kwastam ta bayyana cewa matakin ya sa farashin abinci ya ragu. A wata zantawa da Arewa Rediyo a yau da mazauna Kano sun bayyana cewa matakin abin da ya bani na gwamnatin tarayyar domin yana rage farashin shinkafar da ake samu a sassa daban-daban na kasuwanni da kuma sauran kayayyakin abinci.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lamine Yamal ya bayyana cewar shi da abokan wasansa ba za su daina ƙoƙari ba har sai sun lashe kofin zakarun Turai. Yamal ɗin ya wannan furci ne bayan da suka fafata wasan su na daren da ya gabata. A Inter Milan dai za ta fafata da Paris Saint-Germain ko kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai a ƙarshen wannan wata. To a wannan labarin kuwa, Trent Alexander Arnold ya samu haramcin shiga waɗansu wurare guda biyu a birnin Liverpool bayan da ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar Liverpool don a ƙarshen kakar gasar wasa ta bana. Alexander dai zai kawo ƙarshen alaƙarsa da ƙungiyar bayan shekara 20 tun bayan da ya fito daga makarantar koyar da ƙwallon ƙafa ta ƙungiyar, kuma ya taimaka wajen lashe manyan kofuna da suka haɗar da Premier League guda biyu da kuma UEFA. Sai dai cikin wata sanarwa da Liverpool din ta fitar, ta bayyana cewa ficewar ɗan wasan yanke shawara ce daga gare shi ba tare da amincewar ta ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a ranar irin ta yau ɗin da 7 ga watan Mayu a shekara ta 1946, marigayi Sir Herbert Macaulay ya mutu a Lagos. Ana kallon sa a matsayin wato cikin waɗanda suka asasa kishin ƙasa Najeriya. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare a wannan lokaci, amma kafin sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko da an cewa a hukumance Sanata Kawu Sumaila ya fice daga jam'iyyar NNPP inda ya koma APC, yayin da ya danganta sauyin shekar tasa da rikicin cikin gida. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya yi gargaɗi akan kafa jam'iyya ɗaya tilo a Najeriya, inda ya buƙaci a yi taka tsantsan. Waɗanda suka rubuta jarabawar JAMB a Kano sun ɗora alhakin faɗuwar jarabawar akan rashin iya amfani da kwamfuta. A ƙetare kuwa, ƙasar India da Pakistan sun ƙara tsamin dangantaka bayan har-haren iyaka da suka halaka mutane akalla da dama.